Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV ne wa Alhamis, 5 ga watan Almuharram, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 11 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce nan da kwanaki 180 za a kawo ƙarshen tsadar kayan abinci da ake fuskanta a ƙasar. Ministan harkokin noma a Najeriya, Abubakar Kyari, shine ya shaida haka a shafinsa na X, wanda ya ce zuwa kwanakin farashin kayan abinci zai sauka ƙasa warwas. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta tsallake karatu na farko dangane da batun ƙirƙiro sabuwar jihar daga cikin Kano. Dan majalisar dattawa mai wakiltar Kano ta Kudu shine ya gabatar da ƙudurin a zaman majalisar na jiya, wanda ya buƙaci a samar da jihar Tiga daga cikin Kano. Majalisar Wakilai ta Tarayya a Najeriya ta ce bata baiwa gwamnatin tarayya umarnin soke yarjejeniyar Samowa ba. Mai magana da yawun majalisar, Rotimi Akin, ne shaida haka. Ya ce majalisar za ta yi bincike ne kaɗai dangane da zargin dokar auren jinsi da ake zargi akwai, wato akwai cikin yarjejeniyar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kaduna ta ce ta kammala jigilar dawo da maniyyatan da suka yi ibadar aikin hajji a bana. Shugaban hukumar, Yunusa Muhammad Abdullahi, shine shaida haka jiya Laraba. Ya ce fiye da mutane 4,000 hukumar ta tabbatar da komawarsu zuwa Kaduna daga ƙasar Saudiya. Wasu da ake zargi mahara ne sun hallaka mutane 13 a jihar Benue. Lamarin ya faru a yankin Olegomaci da ke ƙaramar hukumar Agatu a jihar, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Philip Eben Yaku ya tabbatar a Makurdi, babban birnin jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.